Yaro na na ciki na Ya aure, na kawo shi gidan.
Ya yi aure.
Da na kawo shi gidan, ranka ya daɗe. Allah da ya kyauta.
Duniya tana ji, ki yi bayani. Damar da kike da ita kenan ki bayani, duniya ta ji.
Yaro na da yake gidan.
Kin ce bayan kin saya ɗaya daga cikin gidajen, shi da matar shi suna ana ta musu kora daga gidajen haya saboda irin rikici da suke yi da makota da masu gida.
Eh. Eh. Ana ta korarsu a Ko yaushe.
Na'am.
Sai na ce musu su kwaso su dawo nan gidan.
Wannan gidan da kika saya.
Wannan gida da na siya. Na ce ku kwaso ku zauna, sai ku sa abu ku kare na ƙarshe ku zauna, ku buɗe ƙofa nan ba ruwanku da kowa. Sai suka ce ba za su dawo ba.
Kika ce matar ta ce
Suka ce tana ciki da falo, ga ɗakin da take, ga ɗaki ne, ga ɗaki nan, ga ɗaki nan da falo. Tana cikin shi, me zai sa ta dawo nan gurin? Sai na ce to ai insha Allahu zan haɗa in mai da shi tutu bedirin. Sai ta ce min to shi kenan. Da na haɗa ɗakunan, aka je gidan da suke, na biya mata maka, ta je ta dawo nan gidan da suke.
Ita kanwar taki wadda yake aure?
Eh. Ita fa.
Kin biya mata maka?
Ƙwarai.
Ta je ta dawo.
Eh.
To ci gaba da
Suka yi faɗa da matar gidan, ta mammare ta.
Ta mamari mata gidan.
Eh, aka tashe su a gidan. Da aka tashe su a gidan, sai na ce mata to yanzu dai lokaci yayi, ku kwaso ku dawo nan gidan ku zauna. In kuka zauna a nan gidan ba wanda zai kore ku. In kuna nan gidan, eh, ba mai korar ku.
Tunda gidanki ne.
Haka nan suka kwaso suka dawo.
Kuma kika ce bayan sun dawo gidan da kika yan gyare-gyare suka dawo gidan, ɗanki na ciki
Yaro na na ciki na Ya aure, na kawo shi gidan.
ya yi aure. Kika
Da na kawo shi gidan, ranka ya daɗe. Allah da ya kyauta.
Duniya tana ji, ki yi bayani. Damar da kike da ita kenan ki bayani, duniya ta ji.
Yaro na da yake gidan da matar shi, wallahi da ita kanwatawa da 'ya'yanta, wallahi suka hana su sakewa.
Suka addabi rayuwarsu.
Wallahi sai da suka bar gidan. Dan haya in suna son shi ya zauna, in ba sa son shi ba zai, sai su kore shi a gidan.
ba zai zauna Gidanki?
Wallahi kuwa.
A kori ɗanki?
Eh, da na gaji da fitina.
Da fitina ta yawa.
Eh, kawai tun da na koma Kano sai na ce mishi kawai su taso su dawo Kano.
kika ce ya bar gidan.
Sai suka taso suka dawo Kano.
Da yake da su koko yake da shi. Sai na ce mishi kada ya ci gaba da magana sai yau idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ranki daɗe, ina son ki maimaita abin da kika faɗi a gaban shi. Ga ki ga shi. Sunanki?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Amina Abdulhamid.
Na'am.
Wannan sirikina ne, mijin ƙanwata. Akwai lokacin da wata ƙawata tana maka ta sa a sai mata gida. Da ta sa a sai mata gida, sai muna tare, sai nake maganar muna neman gida za a siya. Sai ya ce min akwai gida na siyarwa. Sai na ce mishi to. Muka je na ga gida, da na ga gida sai na kwatanta mata gida yadda yake. Lokacin ba bidiyo da za a yi a tuttura, na dai gaggaya mata. Na ce A nan saba shi wannan gida na Sabon Gari wajen Sabon Garin Kaduna, wajen asibitin Biba.
A wace unguwai? Sabon garin ina? Sabon garin Tudun Wada ko Sabon garin?
Tudun Wada, Tudun Wada, wajen asibitin Biba. To sai ta ce ba ta son shi. Da ta ce ba ta son shi, ni sai na ce ina buƙatar gida zan siya. Da na ce ina buƙatar gida zan siya, akwai wani malam Magaji, Allah ya ji kanshi da gafara, shi yake kula da gida. Da yake kula da gida, shi ya ma wannan Nura tallan gida. Ya ce Nura suka kai ni na ga gida, na ce ina son gida. Muka yi cinikin gida miliyan 3. Da muka yi cinikin gida miliyan 3, aka yi gama ciniki, shi mai gidan sai ya ce to mu je mu same shi a First Bank mu kai mishi kuɗi. Mai gida na, Allah ya ji kanshi da gafara, akwai wani makaucinmu ɗan Bature, yana nan da ran shi bai mutu ba. Sai ya kira shi ya ce mishi ya zo, na sai wani gida, za mu je First Bank, za mu je mu samu mai gidan Za a kai mishi kuɗi. Muka je, na je na kai kuɗi. Da na je na kai mishi kuɗi, muka tafi, aka ce a ba da takaddun gida. Takaddun gidan dama suna bankin. A nan ya je ya an so mana takardar gida ya ba mu.
Shiwa?
Shi Mr. John.
Mai gidan kenan.
Eh, da ni da Nura da Malam Magaji da mai gidana da wannan ɗan Bature. Shi yana nan, shi Allah bai sa ya rasu ba, yana nan da ran shi. Muka sai gida, da aka sai gida sai Mr. John ya ce min to yana roƙo na wata alfarma. Na ce to ya gaya min in ji. Sai ya ce min wannan gida bai so ya ba zai je ya kai ni gida ba, ya gabatar da ni gurin masu gida ya ce min na sai gida, sai bayan wata 3 zai kai ni gida. Sai na ce mishi ba matsala. Saboda yana so ya anshi sauran kuɗin hayar shi da yake bin su bashi.
da yake bin su
Shine sai na ce mishi to ba damuwa. Da na yadda wata 3 ya cika, da wata 3 ya cika ko sai ya sa Malam Magaji ya kira ni, ya je ya kai ni gida, ya ce na sai gida. Ya ce Hajiya, tun da kika yi min wannan mutuncin, wa'annan gidajen guda 3 duka nawa ne, zan siyar miki. Sai na ce mishi nawa za ka sai da gida? Sai ya ce miliyan 8.5. Sai na ce ina na ga miliyan 8.5, yanzu ba ni da ita. Sai ya ce to zan baki sai nan da shekara in kin nemi kuɗi, in kin samu, in sha Allahu zan yi miki magana, ke zan siyarwa da gida. Aka shekara sai ya kira Malam Magaji. Da ya kira Malam Magaji, tun da shi yana a Kure, sai Malam Magaji ya zo ya same ni, ya ce min to ga maganar gida, mai gida ya kira shi ya ce mishi in zo a yi maganar gida. Sai na ce mishi gaskiya ba ni da kuɗi. Sai aka kira shi ya gaya mishi, da ya gaya mishi sai ya ce to a bari a ƙara kwana 2, ya ƙara min lokaci. Na ce mishi to shi kenan. Ran nan da ya tashi sai ya ƙara turo shi, sai ya ce min ga maganar gida, shi yanzu ko na samu kuɗi ko ban samu kuɗi ba ya tashi zai sai da gidan shi. Shine sai na ce mishi to nawa ne gida? Sai ya ce gidan shi miliyan 26,500, gidajen shi abin da zai siyar kenan.
Su nawa?
Gidaje 3. Tun da lokacin banda miliyan 8.5, yanzu sun koma miliyan 26,500. Aka yi aka yi ya rage kuɗi, ya ce ba zai rage kuɗi ba, shi kuɗin gidan shi kenan. Sai na ce to ya bani lokaci. Da ya ban lokaci, ina ta dai sasse da kayayyaki na, sai na haɗa miliyan 15. Da na haɗa miliyan 15, sai muka kama hanya da ni da mai gidana da yarona da Nura da wani yaro a anguwanmu. Muka tafi. Da muka tafi a Kure, muka je muka kai kuɗi miliyan 15. Da muka kai miliyan 15, sauran cikon kuɗi, muka juyo muka dawo. Ana nan ana ta fafutuka, ana ta fafutuka, lokaci ya tafi ban ba da cikon kuɗi ba. To da na ga lokaci ya tafi, ina da gidaje guda 2 a hayi, sai na ɗaga su na siyar da su. Da na ɗaga su na siyar da su, sai na muka haɗa wannan cikon kuɗi. To lokacin da na haɗa kuɗin, mai gidana yana kwance ya fara ciwon ajali, ba mu samu tafiya da shi ba. Sai muka tafi da wani makaucinmu da Nura da Malam Magaji da yaro na da ni, muka tafi a Kure. Da muka tafi a Kure, muka je muka kai mishi kuɗi. Ko da muka kai mishi kuɗi, mun sami ya riga ya gama takarda, ya rubuta takardar shi, yaran shi duk sun sa hannu, ya ɗauko takarda ya ba mu takarda. Ya ce mun to yanzu sauran gidana guda ɗaya ya rage a Kaduna, in kika huta zan siyar miki da shi. Sai na ce mishi to Allah Ubangiji ya kai mu lokacin. Muka kama hanya muka taho gida. Da muka taho gida, muna dawowa sai Nura sai ya ma
Shi wannan sirikin naki kenan.
Sai ya wa Malam Magaji hikima, sai ya ce Malam Magaji ya je ya kai mu gida, wannan gida da yake Faskari.
Wanda ya ce shi kaɗai ya rage mishi, ya je ya kai mu gida mu ga gida. Sai muka je da ni da Nura da Malam Magaji, muka je muka ga gida. Da muka je muka ga gida, bayan mun taho sai Nura ya nemi ya sa gida a kasuwa, ya nemi mai siyan gida. Da ya nemi mai siyan gida, na dawo, na je Kano na dawo, ina hanyar dawowa sai ga Malam Magaji ya kira ni. Hajiya, na ce na'am. Sirikinki yanzu haka maganar da ake yana a Kure. Ya je ya kai mai siyan gida, ya je ya kai mai siyan gida ya sai wannan gida.
Kuma yana da masaniyar Mr. John ya ce
A gaban shi aka yi. A gaban shi aka yi. Ya ce Eh.
ya sulale ta baya. Ya munafurce ki.
Eh, ya ce gashi ya ce ya kira shi yanzu, ya ce gashi ya kawo mishi mai siyan gida.
Mai sayan gida.
Sai na ce Malam Magaji, ya ce na'am, ba komai. Mutum bai samun abin da ba rabon shi ba ne, ba rabona ba ne. To tun daga lokacin sai muka fara takun saƙa da shi.
Da shi Wannan Malam Nura wanda ke zaune kusa da ke.
Eh. Shi fa tun lokacin sai aka fara takun saƙa da shi. Abubuwan da sai a hankali shi ne har zuwa yanzu. To ni ranka ya daɗe.
A'a. Akwai a cikin bayanan da kika yi baya can. Kin ce bayan kin saya ɗaya daga cikin gidajen, shi da matar shi suna ana ta musu kora daga gidajen haya saboda irin rikici da suke yi da makota da masu gida.
Ana ta korarsu a gida. Ko yaushe.
Na'am.
Sai na ce musu su kwaso su dawo nan gidan.
Wannan gidan da kika saya.
Wannan gida da na siya. Na ce ku kwaso ku zauna, sai ku sa abu ku kare na ƙarshe ku zauna, ku buɗe ƙofa nan ba ruwanku da kowa. Sai suka ce ba za su dawo ba.
Kika ce matar ta ce
Suka ce tana ciki da falo, ga ɗakin da take, ga ɗaki ne, ga ɗaki nan, ga ɗaki nan da falo, tana cikin shi, me zai sa ta dawo nan gurin? Sai na ce to ai insha Allahu zan haɗa in mai da shi tutu bedirin. Sai ta ce min to shi kenan. Da na haɗa ɗakunan aka je gidan da suke, na biya mata maka, ta je ta dawo nan gidan da suke.
Ita kanwar take wadda yake aure?
Eh. Ita fa.
Kin biya mata maka?
Ƙwarai.
Ta je ta dawo.
Eh.
To ci gaba da
Suka yi fada da matar gidan, ta mammare ta.
Ta mamari mata gidan.
Eh, aka tashe su a gidan. Da aka tashe su a gidan, sai na ce mata to yanzu dai lokaci ya yi, ku kwaso ku dawo nan gidan ku zauna. In kuka zauna a nan gidan ba wanda zai kore ku. In kuna nan gidan, eh, ba mai korar ku.
Tunda gidanki ne.
Haka nan suka kwaso suka dawo.
Kuma kika ce bayan sun dawo gidan da kika yan gyare-gyare suka dawo gidan, ɗanki na ciki
Yaro na na ciki na Ya aure, na kawo shi gidan.
ya yi aure. Kika
Da na kawo shi gidan, ranka ya daɗe, Allah da ya kyauta.
Duniya tana ji, ki yi bayani. Damar da kike da ita kenan, ki bayani duniya ta ji.
Yaro na da yake gidan da matar shi, wallahi da ita kanwatawa da 'ya'yanta, wallahi suka hana su sakewa.
Suka addabi rayuwarsu.
Wallahi sai da suka bar gidan. Dan haya in suna son shi ya zauna, in ba sa son shi ba zai, sai su kore shi a gidan.
ba zai zauna Gidanki.
Wallahi kuwa.
A kori ɗanki.
Eh, da na gaji da fitina.
Da fitina ta yawa.
Eh, kawai tun da na koma Kano sai na ce mishi kawai su taso su dawo Kano.
kika ce ya bar gidan.
Sai suka taso suka dawo Kano. Akwai ƙanina daga mace da take bi na sai shi. Kullum zan kira shi ko in ya zo in ce Nura, ya ce na'am. Nura, zan tada su Zainabu a gidan nan, abin nan ya ishe ni. Ya ce min ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki wa Allah, ki wa zumunci, ki wa Allah.
Kuma wannan kanwata ke ba uba ɗaya uwa ɗaya kuke ba fa?
Uwanmu ɗaya da ita.
Amma uba kowa
Uba kowa da nashi. Ki wa Allah, ki yi haƙuri, suna nan da ransu. Shi kullum shi yake tausata yarana, na ce ba ruwansu. In suka taso in ce a'a, ba ruwanku, ina da raina, ban mutu ba.
Duk ran da na mutu shine gida ya zama naku, duk abin da kuka ga za ku yi sai ku yi, amma yanzu da raina 'yar uwata ce, ba ruwanku da ita. Ko yaro na da ya zo kwanan nan babba, wallahi sai da na ce ya je ya gaishe ta, sai da ya je har gida ya je ya gaishe ta. Amma wallahi 'ya'yanta sun je Kano sun fi sati 2, ƙur'ani ba su taka inda nake ba.
To shi zumuncin nan dole ne?
To ai yanzu kuma ai ya ƙare.
In zumunci ya shiga da wulakanci ba sai ka aje zumuncin gefe ba?
To ai yanzu ta ƙare. Ai yanzu ta
Kika ce akwai lokacin da kika zo da kika gaji da abin kika sa gida a kasuwa.
A kasuwa, eh.
Ya ce a yadda kika ce, ya ce ya ga yadda za a yi a sai da gida.
A siya, ya ga yadda za a yi a sai da gida. Wa'anda in suka zo siyan, wa'anda suka zo duba gida, ya kore su. Suna nan, suna nan da ransu, suna nan, ya kore su.
Shi wannan Nura
Ya ce ba za a shiga gida ba, gida ba nawa ba ne, gida na wani ne a Malali.
Yake gaya musu?
Eh.
Za ki iya zo min da wa'annan shaidun?
Zan zo da su.
To ci gaba da bayani.
Zan zo da su, ranka ya daɗe. Gida ba nawa ba ne, gida na wani ne a Malali, don haka su tafi. Shi kuma ya ce to mijin ƙanwata wadda muke uba ɗaya da ita.
Sunan shi?
Awwalu.
Yana nan raye?
Yana nan a raye. Shine sai ya tasa su a gaba ya ce mu je in gani uban da zai hana su su shiga gidan. Shine ya kai su gidan suka shiga suka gani. To shine fa tun da ya ga magana siye gida ta tashi, to shine fa ya je ya kira wannan ya ce mishi an kowa sai dai ya zo ya same ni ya ce to Nura ya ba mu saƙo, amma mu ba za mu iya gaya miki abin da ya faɗi ba.
Me ya faɗa musu?
Ai sun ce maganganun ba daɗi, ba za su iya gaya min ba. Sun ce abubuwan da duk wa'anda ya ba saƙon gashi a zaune, ya kira su ya gaya musu, wasu ya je ya same su.
A zo a faɗa miki.
Eh, sun ce gaskiya su maganganun da ya faɗi Wallahi ba za su iya gaya mun ba.
ba za su iya maimaitawa ba.
Shine dalilin da ya sa kenan, ranka ya daɗe, ina da hawan jini, ban da lafiya, kullum a ce mun ga abin da aka ce. Dalilin da ya sa kenan na kawo shi nan, saboda nan gidan mara gata ne. Duk rashin gatanka in ka zo nan, in dai kana da gaskiya, wallahi Allah sai ya fidda ka.
Yanzu.
Dalilin da ya sa kenan na ce to ni bari in zo in kawo Nura nan, ni dai in wani abu ne mishi ya faɗi abin da ne mishi a wuce gurin.
To madalla.
Yawwa.
Hajiya, bari a kawo miki ruwa ki sha.
To.
Wannan ga Yunusa, ajiya a kawo mata ruwa ta sha. Masu kallon mu da sauraron mu, yau kun ji ta bakin Hajiya kai tsaye. Muna son mu saurari Malam Nura, ba shi abin magana. Malam Nura.
Na'am.
Ina wuni? Ko kai ma a kawo maka ruwan ka sha?
Lafiya lau ƙwarai.
Ya?
A bani ruwa.
To, da za ka fara magana kafin a kawo ruwa.
To Alhamdulillah.
Jiya ka fara bayani.
Kwarai kuwa.
Har ka ce kana da shaida.
Kwarai.
Ka ce za ka zo da shaida. Sai aka wayi gari ba ka zo da shaidan ba.
Wancan zuwan da muka yi, yaran abokan aikin ka sun ga yadda ya zo ba kafafuwa.
Babu komai, shaida shaida ne.
Babu kafafuwa kuma da kyar haka tamu aka tau da shi, amma ko yanzu
Gobe za mu je da mota a ɗauko shi.
Alhamdulillah.
Yanzu kai mana bayani naka.
Alhamdulillah. To alhamdulillah rabbil alamin. Abin da yake faruwa, kamar yadda ta ce maganan gida na farko, kamar yadda na ce maka ina da magana ne hawa biyar jiya. Alhamdulillah. Maganan Kwarai kuwa.
Dama ta samu sai kai bayanin guda biyar.
Maganan farko maganan gida ne. Ni ba Magaji ya kawo min tallan gida ba saboda ban san shi ba. Mai Nasara na sani, shi na sani, shi ya kawo min.
Nasaran yana raye?
Shi ne ai wannan shaidar na fara zuwa da shi. Shi na sani, shi ya kawo min tallan gida, kuma ba ciniki muka yi da shi ba. Ya gaya min kuɗin gida ne akan yadda mai gida ya yanke ₦3 miliyan. Na je na ga gida, na ce ya yi, mun siya. Allah ya kaddara ita za ta siya. Na je na gaya mata, ta ɗauko ₦2,500,000 a ɗan kwali.
Dan hajiya, ni double shot.
A ɗan kwali ta ɗauko ₦2,200,000, saura ₦500,000. Mun zo mun kawo, na kawo, zan kawo Mr. John, na ce tashi mu je ki ga gidan da zan siyan miki. Muka taho, muka zo, ta ga gida, Ta ce a gida yayi. Ta tafi neman cikon 500,000, ni kuma na tafi da 2,500,000 wajen Mr. John. Na je na gaya mai kamar yadda na gaya maka a baya. Na je na tsuguna na ƙara gaishe shi, na ce mai ga kuɗin da yake, amma an je a kawo ciko. Ga wa'ancan sun biyo mu naira miliyan 10. Bata kawo wannan maganan ba. Muka na kau da kai akan wannan, muka je muka biya wannan kuɗi.
Za ka iya tunawa da kai maganan ka kai 2,500,000 a kan magana gida da aka yarjejeniya a kan miliyan 3. Shi mai gida ya ce ga wasu nan sun zo da miliyan 10.
To ai ka ce na ɗora
A jira mana. Abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba. Ni ba dangin uwa ba na uba. Na yi tallan gidana, na ɗaga gidana zan saida. Mun yi da ku akan miliyan Jira ina zuwa, jira ina zuwa, za ka ci gaba da magana.
Amma da za ka haƙuri. To shi kenan.
Bai hana ni in tsokaci ba, ai da take magana ba na tsokaci a ciki. Gida mun yi miliyan 3, kuka kawo 2,500,000.
Ƙwarai.
Ga wasu sun zo da kuɗinsu miliyan 10.
Ƙwarai.
Ba kuɗin shiga ciniki ko ka ba da ba wanda ake kira deposit, babu komai. Wai sannan shi Mr. John wai ya ce ku je ku samu wa'yancan, ma'ana ya sai da maka miliyan 3 baka biya ba, ka je kai magana da waɗanda za su siya miliyan 10. Yana raye, yana zaune gidan shi, ba dangin uwa ba na uba. Abinda ne ya sa na ce kai hankali ba zai ɗau wannan ba, amma ka ci gaba da
To alhamdulillah rabbil alamin. Wannan dan baka misali baya. An taba samun wani mai keke napep, an manta da kuɗi a cikin keke napep ɗin shi, miliyoyin kuɗi, kuma ya ɗauka ya mayar. An taɓa yin haka.
Wannan ana dukiyar mutum ne, gidan
Misali ne nake maka. Misali ne shi ma yana yi, gani yayi ya mayar, gani yayi ya mayar.
Ba tsintuwa ba ce.
Yawwa, amma gani yayi ya mayar, kuɗi kuɗi ne, gani yayi ya mayar.
Ci gaba da bayani.
Kana da adalci, kai ƙoƙarin yin ci gaba da adalcinka. Yawwa, muka yi wannan ya wuce. An gama wannan, sai maganan gida na biyu. Tabbas ta san Mr. John a wannan ciniki, ya santa na hal maka da ta je ta kawo mai jallabiya da hula, duk an yi wannan. To amma tun da ta riga ta san shi, ya santa, to me kuma maganan cinikin gida na biyu aka sako ne? Me kuma in dai har ya santa, ta san shi, kuma ta san shi ya santa, to me kuma na sako ne? Me yasa bata je sun yi da Magaji da Mr. John da ita ba? In dai har gaskiya gaskiya ce, me kuma na dole aka saka Nura a cikin magana? To wannan magana farko ita ta kawo Mr. John ya ƙara sako ni. Wannan amanar da ya ga na riƙe shi ya sa ya ce Magaji ya zo ya kira ni. Magaji ya zo ya kira ni, ya gaya min. Sannan na ce bar na je na gaya ma Hajiya. Na je na gaya mata, ta ce Nura babu kuɗi. Na ce Hajiya mu je. Muka je da ni da Mr. John da ita da mijinta, mu biyar. Haka muka je ɗakin Malam Magaji muka zauna. Ya ce wannan gidaje guda biyu, ba uku ba, guda biyu, wanda takardarsu guda ɗaya ce. Muka zauna ɗakin shi, ya ce a biya nawa za mu biya? Ce a biya naira miliyan 100. Gata wallahi wannan Alkur'ani ne na zo da shi, wanda ni na ji daɗin wannan magana. Wallahi shekara da shekaru ina neman wannan daman. Yan uwanta sun sani, yan uwana sun sani, baki, makota, kowa ya sani. A zo a yi wannan zaman taki. Tana China ta kira ni, ta ce za mu zauna da ita. Na caja ni ba zan zauna daga ni sai ke ba, sai da yan uwanki. Ga ta a zaune. Ta ce sai na tara mata gayya. Na ce ni ba yan uwanki ke in kin ɗauke su gayya, ni ban ɗauke su gayya ba. Ga ta a zaune, ga Alkur'ani, duk maganar da muka yau ina so ka zama a ya zama ka faɗi.
Ka ci gaba da magana. Malam, ka aje Qur'ani, ka ci gaba da bayani tukunna.
To alhamdulillah, muka je muka yi wannan cinikin a ɗakin Malam Magaji, 21,000,000.
Wa'annan gidajen akan miliyan 21 ya sayar da gidajen nan. Muka fito muka ce mun siya. Da an gama hawa da sauka, an gama wannan cinikin, muka zo, to babu kuɗi. Ta ce bari ta zo ta tafi China, in ban manta ba. Ta zo ta tafi China, za ta je ko kashe oda ne ko me, ta rago sauran kuɗi.
Kowannensu ka bari ya buɗe ruwan da kanshi, kada a ce mun sa musu wani abu.
Ba komai.
Yawa, ya yi ƙara? Ai, kai ma a ji abin magana. Yawa, yawa, to ku sha ruwa a hankali tukunna. Haƙuri. Za ka fita? Sanyi kake ji? To shi kenan, ai an sallame ka, fita waje. Buɗe mishi ƙofa ya fita waje.
Muka gama ciniki miliyan 21. Ta zo ta ce bari ta zo ta tafi China. To a lokacin tunda mun gaya mai, ta gaya mai babu kuɗi, shi kuma ya zo da zaman zai sayar da gida ya tafi. Muka sai ta ɗaukan mai sati 2 akan za a ba shi kuɗi. To kafin ma bayan mun fito, gani ga Malam Magaji, ga ta, ga marigayi mijinta, kawun yara, sai muka tsaya da Malam Magaji, menene shi nashi kamashin?
Shi wa ya faɗa haka?
Shi Malam Magaji, saboda ai shi ne yaron Mr. John, shi yake kula mai da gidaje. Wallahi billahi 800,000 da kyar ya yadda za a bashi 800,000. Amma kaga da a wancan bayanan da na ji ta ce 250,000 ta bashi.
Da za ka ci gaba da naka.
Yawa, 250,000, amma 800,000 da kyar ya yadda cewa za a bashi hakkin shi, percentage ɗin shi.
aka ba kuma
Haka muka yi. Ni kuma an mun dawo za mu zauna gida, ni kuma mu daidaita ni da ita. A haka muka yi wannan magana, aka wuce nan. Bayan ta zo ta yi tafiya, ta tafi China, sai Mr. John ya ce a kira ni. Da aka kira ni sai ce ga wannan ƙaramin gidan zai siyar da shi, na kawo mai mai siya ko kuma ni na siya. Sai ce mai ni ban da kuɗi. Ɗan uwanta Nura shi na kira, ɗan uwanta da ta faɗi Yana raye.
Yana raye.
Ɗan uwanta Nuran shi na kira, na ce ya zo ya biya kuɗin gidan. Ta ce ba ta yadda, ta kira waya, ya aka yi ta ji, ta kira waya ta ce na bar wannan maganan, a haɗa kuɗin gidaje duka a biya. Na ce a'a, ni wannan ina so ne ni ma na amfana, ni ma ina so ne na amfana, a siyar, Nura ya siya, mu je mu sayar a ci riba. Sai ta ce a'a, na bari ta dawo da haɗa kuɗi duka a biya. Sai ce to sai dai in na bari an haɗa kuɗi, sai dai in kin da mu siyar mu amfana tare, saboda ni ma ina so na amfana. Akan haka muka yi da Hajiya, gani gata. Ta ce mun to shikenan. A wannan lokacin da ta dawo, aka haɗa miliyan 15, aka je aka kai mai. Muka tafi Akure, Ondo State, muka je har Akure, aka je aka kai mai wannan kuɗi miliyan 15.
Tare da kai?
Tare da ni. A wannan miliyan 15 da muka kai, da muka je ba rubutun komai, haka muka je haka muka dawo. An ka ɗauka mai sati 3 ne ko sati 2 ko 4. To ba a samu cikon kuɗin ba sai da aka shekara 1 da wata 8, sannan aka samu sauran kuɗin gaba ɗaya, sai aka cika mai. Da aka cika mai, a ranar da muka dawo daga Akure, a ranar da muka dawo, a ranar da daddare, shi marigayi mijinta da ɗanta da muka je abin nan Akuren da shi suka zo gida suka same ni. Nura, na ce na in ji shi marigayi kenan, ba ruwanka da gidajen nan, kar ka ƙara kallon gidajen nan. Sai ce a kawun yara lafiya, me yake faruwa? Habba ba ɗantan wanda muka je tare da shi kenan yake cewa kawo lafiya, me yake faruwa, me yake faruwa wannan abu? Inda na san haka ne da ban zo ba. Yana nan da ran shi, in zai ga Allah ya faɗi gaskiya. An yi haka. Sannan sai magana na biyu, ta ce mun je can gidan mun gani, na tafi Akure. Wallahi billahi in ba yanzu ba ban taɓa sanin da wannan maganan ba ne. Ga Alkur'ani zan iya rantsewa a kan shi. In ba yanzu ba ban taɓa jin wannan magana wai mun je wani gida na ɗauki wani, mun je wajen Mr. John na sai da gida ba. Wallahi billahi ban taɓa jin wannan magana ba sai yanzu. Sabuwa ta zo min.
Ban taɓa jinta ba. Allah ya sani, ga Alkur'ani zan iya rantsuwa a kan shi, ban san wannan ba. Kuma duk maganar da na yi wannan na wannan maganar ƙaramin gida, ga Alkur'ani duka zan iya tsantsewa a kan shi. Kai a matsayin alkali kake yanzu a gare mu. Wallahi billahi zan ɗauki Alkur'anin nan zan rantse akan duk maganar da na yi. Abin da yasa na ce ni na ji daɗi kuma magana ta zo min ƙarshe, ga ni gata ga ku kuma duniya na ji. Kai shaida ne, Allah zai zama shaida, ta rantse da Alkur'ani haka muka yi, ni ma na rantse da Alkur'ani. Shi kenan.
Yanzu ai baka gama bayaninka ba ko?
Ai a wannan kenan.
Ka gama bayaninka. Maganar rantsuwa, in za a rantse da Qur'ani, in ba za a rantse da Qur'ani ba, wannan mu ne za mu yanke wannan shawarar. So wannan dama ce kake da ita wadda za ka faɗi ba da taka ba'asin.
Haka ne.
Ka gane? Yawwa.
To.
Ci gaba.
To wannan ƙaramin gida a matsayin na yadda ita ta biya gida, in mun zo a daga shi a siyar, a fitar da kuɗinta, mu raba ribanmu. A kan haka sanda na saya na ciniki wannan gidan, wallahi billahi ba ta Najeriya, ba ta Najeriya, ba ta Najeriya. Allah ya san haka, ita ta san haka, jama'a da yawa duk sun san wannan magana, duk yan uwa kowa ya san wannan magana. A zo a zaunan taki tun wannan lokacin, tun shekaru da dama. Wannan kenan shine gida na ƙarshe. Gida zan ƙwace gida na kumme ni ban san gidan da zan ƙwace mata ba, ban san shi ba. Magana kuma ɗanta ya shiga gida muna faɗa da shi an kore shi. Allah ya sa kana Kaduna, na gode wa Allah, ba a Abuja kake ba. Duk sanda ka samu dama, 'yan gidan nan suna ciki, 'yan haya ne, ba su tashi ba. In wasu sun tashi, wasu suna nan. Don Allah, don girman Allah, ka shiga cikin wannan lamarin, ka je gidan, ko muna nan ko ba ma nan, ka je ka tambaya. Domin girman Allah, ina roƙonka da girman Allah, ka je ka yi mana wannan abu.
Ina durƙuso, ka yi haƙuri.
It's good. Yana da kyau ne.
Ka dai ci gaba da bayananka.
Domin girman Allah, ka yi mana wannan taimakon, ka je gidan, ka je gidan ka ji ba'asi da gaske ne, gaskiya ne, shi ne zai tabbatar da haka.
Bincike aiki na ne.
Yawa, to alhamdulillahi.
Ci gaba da bayanin.
Sai ka dawo kuma magana an siya gida miliyan 21 ko miliyan 27 da dubu 500. A sa hankali cikin wannan. Mun je a kore so biyu, mun dawo da ni da ita da iyalanta. Mun ƙara komawa da ni da ita da iyalanta. Ta ce ta ɗauki 250,000 ta ba Malam Magaji a cinikin miliyan 27, a misali ne nake maka. Ni kuma ta ce ko 150,000 ne ko 100,000 ta ɗauka ta bani. Wani hankali ne zai ɗauki wannan? Saboda girman Allah, saboda Allah.
Tambaya kamar in baka ansa?
Eh.
Harkar cinikayya, idan akwai yarjejeniya tsakani kafin a yi harkar, dillalai suka ce a ba su 10%, wasu su ce a ba su 10% shine kashi 10, wasu su ce a ba su kashi 5, mai saidawa kashi 5, mai saye kashi 5. Wasu su ce kashi 5 za a ba su, mai saidawa kashi 2.5, mai saye kashi 2.5. Idan aka samu akasin ba a wannan shimfiɗai ba, aka gama ciniki, sai abin da aka baka.
To alhamdulillah.
Yawwa, ba wani zancen wai kuɗi sun yi kaɗai. In dai ba akwai wannan shimfiɗai tun farko ba, to in dai har aka karkara cinikin, to sai abin da aka baka. Ci gaba da.
To alhamdulillah. Shi Mr. John, kowa ya san mu da muka sani. Tunda shi duk cinikin shi, shi cikin sirri yake shi, yana gaya wa mai siya ba zai ba da kokobo ba, kuma ba mu taɓa yin ciniki da wani bare ba in ba da ita ba. Haka yake gaya mana.
To da ya ce
Yawwa, shi baya bayarwa, sai dai ya ce wanda ya siya shine zai fitar da ku.
Ya faɗi Ya faɗi kiyasin abin da za a ba da.
A'a, na baka. A wannan kuma ya rage da masu siya da dillalin.
To To
Shine wannan. Ai
ci gaba dai da bayani.
Ina baka misali ne.
Misali kenan,
A wannan a tashi daga Kaduna misali, mai iyalai Ya tafi ya kwana.
Yau shekaru nawa?
Shekara 10 ne.
10.
10.
250,000 shekara 10 ba kuɗi ba ne?
Alhamdulillah, alhamdulillah, kuɗi ne. Haka miliyoyin su ma kuɗi ne.
Haka ne.
Ko?
Abin da nake so ka dai ci gaba da bayani, in lokacin da zan yi tsokaci a kai yayi sai in yi tsokaci. Ci gaba da bayani.
Alhamdulillah, sai kuma magana na gaba. Akwai wasu kofina, glass cup ne. Ta zo gida ta gansu a kan teburi na. Ta ce wannan kofunan fa, na ce na siyarwa ne. Ce kina so ne? Ta ce tana so. Na ce wani mai gidana ne yake da su zai siyar, suna da yawa, sun kai tirela ɗaya. Na ce to tana so. Na ce to shikenan. Na je na same shi na mai magana. Sai ce waye zai siya? Na gaya mai yayan matana ne. Sai ce mun to na haɗa su. Na haɗa su a waya. Na ba ta waya suka yi magana. Na ma ɗauke shi daga ƙarshe muka je gidan. Suka yi ciniki. Gani gashi ga ta suka yi ciniki. Suka gama. Ko 900,000 ko 850 tun a wannan lokacin. To an samu kwana ɗaya, biyu, uku, muka je aka kwaso kayan aka kawo gida. To akwai wasu da katan-katan ɗinsu ya lalace.
Sai ba su farfashe ba.
Eh, ba su fashe ba. Sai ta yi korafin ba katan-katan ɗin. Sai ya same ni ya ce mun, Nura, dan wannan katan-katan ɗin. Sai ce kar ka damu, a samu mata katan. Sai ce a ina za a samu katan-katan? Sai na ce a bakin dogo suna yi. Ba na manta, in ban manta ba, ko 13,000 ne aka je aka yi katan-katan ɗin aka kawo mata gida. Sai ta same shi. To ni ta dalilin matana na saba da shi, nake bin shi nufanari, saboda yanayin kasuwancin mu ya koma sai a hankali, nake bin shi nufanari. Sai ya same ni yake gaya mu, da gaske yar uwan matarka ce? Na ce ƙwarai kuwa, yar uwan matana ne. Bayan mun kwashi kayan mun kai mata wajen.
Kuma bata riga ta biya ba?
A bata biya ba, bata biya ba, bata biya ba. Har yanzu ma ba a biya ba. Bayan 50,000 da kwayan 40,000 da aka ɗiba.
Kuɗin ga baki ɗaya nawa ne?
850,000 ne.
Shine har yanzu bata biya ba?
Har yanzu.
Dole ta biya ka kuɗin ka inda mun tabbatar da haka.
Ba a biya ba. Ya same ni.
Shi mutumin yana raye?
Yana raye, yana raye. Matar shi ma tana raye. Ta dalilin matar shi na bi shi, kuma ta dalilin ta dai duk aka yi cinikin. Ta je tana ta irin wannan ta ɓata. Yana mamakin cewa yaya wannan za ta dinga da gaske gwamnati ce ƙwarai kuwa. To gashi har yanzu kuma Alhaji su yana min kallon har yanzu ni ne na kai shi inda kuɗin shi bai fito ba. Nayi, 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 shi ma abin ya gagara. Nayi, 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 abin ya gagara. Ordinary President, zan roƙe ka don girman Allah, yanda kake wannan taimakon, don Allah akwai wani taimako da nake nema ka yi, amma ba ni bane za ka yi mawa, wasu bayi ne na Allah. Ta dalilin maganan da suka ji na yi a wannan gidan kafa naka mai albarka, wallahi suka biyo ni. Ba maki ma ɗaya na waje yanzu, don ko jiya sun zo, ko jiya sun zo.
Yanzu ka fuskanci naka.
To.
Nan gurin babu zancen wani ne ya turo ka, sanata ko gwamna ko wane ne, ko na san wane, wane ya san wannan da wane. Nan gurin duk wadda ka gani a nan daidai muke, ba wanda ya ɗara wani a nan. Ka gane? Yanzu ka fuskanci abin da ya kawo ka, mu gama wannan. In ma za ka roƙi arziki ne a madadinsu, kana iya roƙa. Amma yanzu ka fuskanci abin da ya kawo ka, domin ba mu riga mun kai ko ina ba a wannan magana. Gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za ka zo da shaidunka, za ta zo da shaidunta, za mu ainihin saurara, sannan za mu buɗe layi.
Na ji daɗi.
Mutane daga Kowane ɓangare a duniyan nan za su bugo, za su ainihin faɗi albarkacin bakinsu, za su yi tsokaci a kai.
Ko'ina.
Ina son ka gane yadda kake bayani, mutane na saurara, Suna nazari a kai.
Kowa yana ji.
Yadda ta yi bayani, mutane sun saurara, suna nazari a kai. Sannan shaidun nan in suka zo a shari'a, akwai abin da ake kira cross examination, lokacin tambaya ta musamman ga waɗanda ya kawo, aka kawo shi a matsayin shaida. Akwai tambayoyin da za a yi wanda za a yi manata shaidun tambayoyi irin na ƙure, irin na ƙurulla. Sannan kai naka shaidun za a yi musu tambayoyi irin na ƙurulla. Kun gamsu da wannan bayanin? Ka gama bayaninka ko akwai sauran bayanan da baka yi ba?
Yanzu dai iyaka yawa sai tambaya da zan yi. Kam jiya ma ka faɗi, yanzu ma kuma ɗazu ka faɗi, na ce na ƙwace mata gida. To wane gida na kwatan mata? Shi ne tambayan.
Ba ka ƙwace mata gida, za ka ƙwace mata gida.
To.
Eh. Ka ƙwace gida da za ka ƙwace gida.
To sai na ji gida.
Duk da yake ni Hausa tawa da ɗan tangarɗa, amma
Za ka ji program ɗin jiya, za ka ji abin da ka abin nan.
To, an je an gyara.
To.
Kana son ka ƙwace mata gida.
To, wannan gida shine dai wancan da nake maka magana wanda ba ta
Kuma gida ka ce naka ne.
A wani irin na ce nawa ne?
To gidan waye?
Shine nake gaya maka, ba ta nan na cinikin gida a wajen Mr. John miliyan 6.5.
Na'am.
Miliyan 6.5 ba ta Najeriya.
Na'am.
Ya kira ni ya ce na zo na siya saboda yana so ya koma da wasu kuɗi da a hannun shi, kai ya koma empty.
Ka biya shi?
A'a.
To.
Ki haƙuri. Ban biya shi ba, ai ban da kuɗin.
To sai yaya?
Shine sai na kira ƙaninta a wannan lokacin, Nura.
Nura.
Eh, Mai sunana.
Sunanka. Yawwa.
Ya zo ya biya. Har abin ya nemi ya zama musu matsala ita da shi, sai Ita ta zo ta biya.
To waye ya biya daga baya? Ta biya.
Ita ta zo ta biya.
Yanzu menene kake ja a kai?
Abin da nake ja a kai, a wannan lokacin na ce mata in za ta biya sai dai mu biyu a ta zo in ta dawo Najeriya, in an san da aka biya kuɗin gidan, mu sa gidan a kasuwa, a ta cire kuɗinta, kasuwanci ya yarda da haka, abin da muka samu mu raba.
Na'am.
Abin da nake jaja shi kenan a kai.
Abin da kake da a kai.
Eh, shine. Eh, shine a kai.
Hajiya, za ki zo mana da Nura gobe da sauran mutanen da ke shaidunki. Kai ma za ka zo mana da Nura gobe da sauran shaidunka.
Shi Nura a wannan lokacin da na kira shi, na kira Hajara, na kira Habu, muka zo ɗaki muka zauna. Na ce musu, Nura, eh, duk maganan nan kun santa. Ina nema Hajiya ta zo ta bani haƙƙina. Ina da buƙatan.
Yanzu za ka zo da su ko ba za ka zo da su?
A'a. Ai shine nake gaya maka, 'yan uwanta ne wanda suka ce za su je su same ta a lokacin, ya haƙuri na sauka. Za su je su same ta. In sun same ta, in ta yadda a zo a zauna shikenan, in ba ta yadda ba to su sun fita daga cikin magana. Kuma hakan aka yi. Daga nan sai na shiga, ina da mara lafiya, na tafi nan kawai.
Yanzu ni in na kawo Nuran fa?
sai na je ta. Shi alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa kake so a kawo kuma?
A ni shi ko shi okay.
Ba ni sunayen duka waɗanda ka san suna da masaniya akan wannan magana da saka haɗa dangantaka da ita da kake ganin ba za su zo ba sai bai da kasan yadda al'amarin ya kasance. Ka bani sunayensu, ni zan neme su su zo gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Hajiya, ki zo da shaidunki, kai ka zo. Wannan mutumin mai nasara, zan baka ₦10,000 a ɗauki shatan mota a zo da shi.
Za ma zo da shi, zan yi zan abin nan.
A'a, Ai ba na son a ce an samu akasin wai bai zo ba.
To amma dai ka san 10,000 da ta yawa.
Ba ta yawa ba.
Yawa, ko ba gaskiya ba.
Huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10.
Yawa.
Gashi ka miƙa mishi. A ɗau shatan ko napep ko mota a zo.
Za a zo da shi da izinin Allah.
Yawwa.
Da izinin Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda ta kaya. Malaman makaranta suna nan, ba mu samu yin magana da su ba, amma na san sun gamsu. Sai ita ainihin jagoran Fulani, wato ba ta abin magana.
Sunanki?
Sunana Zuwaira Ibrahim Ahmad.
Na sai kuma?
Malam Micah Habila Silas.
Madalla. Ita ce ta ce za ta kawo min wanda zai ainihin gabatar da shirin, waɗanda za su gabatar da shirin Brekete Family, amma Fulfulde. Da Fulatanci za a rinka yi saboda zalunta Fulani da ake yi. Su ya su ma suna zalunta juna, wasu daga waje suna zalunta su da sauransu, wasu suna fakewa da sunan ƙungiyar Fulani ana zalunta su. To duk wannan zai zo ƙarshe in Allah ya yarda.
Amin.
Kuma ta ce da Filanci in za a gyara a gyara, me ake cewa?
To en bo'inay, bo'ini.
Sai mu ce?
To en bo'inay, bo'inen.
To, faɗi mu ji.
To en bo'inay.
Bo'inay.
To en bo'inay.
Bo'inay.
To en bo'inay.
Bo'inay.
Insha Allah. Allah laamiɗo bo'inana en.
Masu kallon mu da sauraron mu, Sai gobe idan Allah ya kai mu. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.